لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. كركرة وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لكم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. الحمد لله.
Malam, muna godiya. Amma kafin kai ban kwana da masu kallon mu da sauraron mu, akwai wasu abubuwa da watakila ya Allah su da mu da ba mu san ko menene su ba a cikin ayoyin Ƙur'anin nan. Yawanci a karatu akan ji akan kawo su, wasu suna ganin kamar ɓangarori ne na ayoyin Ƙur'anin ko kuma wata hikima ce da take cikin ita kanta karantarwar ta Ƙur'anin. Zaka ji ana kun yi bayani wa masu kallon mu da sauraron su fahimci wannan.
Allah sarki. So abin da ake nufi, kuri daban, kumsa daban. Amma in ka duba lissafin, tsakanin ayoyi ne, daga aya 5 zuwa aya 5. Yanzu misali, idan muka ɗauki alif lam mim zalikal kitabu, ina ga in muka taho har zuwa inda dai ya tashi khatamallahu ala qulubihim, akwai kumsa a baya. To nan aya 5 ne. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum aw lam tunzirhum la yu'minuna. Ga kumsa. Kaji aya 5 ko? To kumsa kenan. So in muka
Wannan tunatarwa kenan, kamar nan in kun faɗi haka kamar ana nufin an zo kan ita kumsan kenan.
Yawwa. Yawwa, an zo kan ita kumsa kenan.
Na'am, na fahimta.
Ana nufin an zo kan kumsa kenan. Sannan kuma in ka duba zaka ga daga nan wannan khatamallahu zuwa wajen muslihun ne ina jin, so akwai kuri shi ma a wajen. Aya 5 ne, in ka ƙirga za ga aya 5, so shi ma akwai kuri a wajen. Sannan in ka ji can ma muhtadin zaka ga kumsa nan. To tsakanin aya 5 zuwa aya 5 nan ake samun kuri, ake samun kumsa. Sannan kuma akwai waƙafi a tsakaninsu, akwai waƙafofin da suke yin kama da aya. In ka zo, in ba dukan su kai a allo ba, in ba da cewa kai ba, in kirgawa kake yi, to in ka zo ka kawo mana su, to za mu tashe ka. Duk inda ka zo ka sa mana, ba inda kurin ne yake ba ka sa mana shi.
Na'am. Za a tayar.
Za a ko magagin bacci muke yi, ka ce mana menene a nan, aya ce ko kumsa ce ko kuri ne ko waƙafi. Yanzu duk wata aya da ka sani a Alƙur'ani, in ka ɗauko min ita zan ce ma menene a wannan wajen. Kowace aya ce da ka ɗauko min ita, to zan ce ma abu kaza ne da ita a wannan wajen. Ba buƙatar sai an je duba Alƙur'ani.